Ambassade ɗin Niger da take Libi, kar ku karkata magana ku maida ta bisa abin da ba ita ba. Kuna neman ku maida case ɗin Mikiya bisa kan magana zage-zage. Issue ɗin zage-zage shekara da shekaru yake nan. Bayan za ku maida shi matsala ba, mun ga kun yi meeting, kun hada lattizawa tsaffi bayan Allah da gema su sun zo kun samu su akan abin da yasa ake nema a kawo matsalar ga bisa kan yaron ga Mikiya saboda maganar zage-zage ce. Kwata-kwata ka ku juya mutane, mutane sun san abin da suke, duk abin da ke hora bisa TikTok ɗin ga ku kuna zakon sani, mun yi ku sani. Wanga case ɗin ba maganar zage-zage ce ba, wannan zage-zage yawanci in ka samu yaran ga matasa namu 'yan Libya, in ka samu yaro 10 suna zage-zage tsakaninsu ne da tsarayensu 'yan Najeriya. Wanga case ɗin da kuke nema ku juya yaran ga bisan shi na zage-zage kwata-kwata ba shi ba ne ba. Kuna so ku juya case ɗin bisa kan gaskiya da hito ya dénoncer bisa kan system inda aka zo aka sa place wanda na ha'inci ne, na cuta ne, na zalunci ne. Sai sa mu yi focus, mu mai da hankalinmu akan wannan gaskiyar da kuke so ku lulluɓe ku liƙe mana. Maganar gaskiya shine wancan Muhammadin da wani waye, wancan su ne ba suke da system inda na cuta ne, na cutar da ne, kuma ban san mi suka baku ba ko kuma mi suka. Magana gaskiya dai ita ce wagga din da kuke nema ku ɓoye. Kuna nema ku mai da case din bisa kan zagi. Shekara nawa ake yaran ga matasan mu 'yan Libya suke, har mu da kanmu ma mun hito musu faɗa bisa maganar zage-zage. Ai mun sha musu faɗa bisa kan wannan. So kar ku juya case din bisa maganar zage-zage. Kwata-kwata ba dan maganar tandafa ba. Inda maganar tandafa shine wanga da kuke nema ku kare Muhammadin nan. System ɗin shi sai system corruption, sai system in zalunci. Yaro ya hito ya faɗa gaskiya. Sai mi? Da haka muna kira, mu ba ma ku muke kira ba, nous on s'en fout de vous parce que ku ba mu da ba, on a aucun respect pour vous. Jaki in ka ga me ake cewa, in ka ga jaki abin in baka kuma ya hawa jaki, jaki ba kuma ya yada ka. Ku manyan banza ne. Mu muna kira ga manya na sama wanda suke sama da ku. Yawa, su san me kuke nan kuna aikatawa Libya. Yau Libya, c'est le pays, shine ƙasar da Libya shine ƙasar da ya tara mafi yawan matasan 'yan Nijar da suke aiki. Ko ƙasashen Turawa ba su tara matasa ma'aikata ne wanda suke aiki, matasan mu 'yan Nijar kamar Libya ba. Don haka shugaba, muna kira shugaba a duba lamarin nan na Libya. Ba mutum guda ba zai zo ya juwa hankalin mutane saboda 'yan daruruwa ko 'yan hamsin hamsin. C'est un système corrompu. Da haka a yi interroger shi Muhammadu nan, pourquoi il était mis en question? Me yasa ma aka questionner din shi? Su kuma me yasa suka zo suka doki défense din Mohamed? Simple que ça. C'est un système corrompu. Gouvernement, ku diba affaire Libye nan. On peut pas continuer comme ça. Ba ta wani a ci gaba da kama mana kannai yara da sun ba su damar su tafi Turai. Ƙasa kuma ba aiki adda koi ba. Sun hita sun tafi nema waje. Alhamdulillah, Allah ya dan raha musu asiri. Shikenan kuma sai a samu wansu su kawo system da sai corrompu, yara su ce sun kiya a kama, a tsaya ana kama su ana rihe su. Y a une grande question. Il y a une question à poser et vraiment le gouvernement a mai da hankali bisa kan wanga situation ɗin. Dan haka duk wanda yake son gouvernement ya maido hankali shi bisa kan system inda ke cikin Libya. Da Allah da Annabi ya yi magana. Shiru ba zai gyara case ɗin gaba. Dole magana ta kai mana sama. Ta kai mana sama ha. Tunda ba su, su ma ba su ba ne ba sama. Kawo su akai. Ana hidda su a kawo su.